Ne internal security, na sha magana, aikin 'yan sanda. Su ya kamata su zamanto neutral, su riƙa kama duk wani mai laifi. Duk wanda ya laifi, a daina kiran maganan kabila ko addini, domin ana taimaka masu ne. Duk wanda ya yi mashi, wanda aka kama da laifin kidnapping da makami, domin da makami suke yi, ban san abin da ba za a kashe wanda ya fashe da makami, sannan a ce wanda ya kidnapping da makami ba za a kashe shi ba. So kaga dole sai an kira mai laifi da sunan shi, sannan mutane za su fahimta. Domin yanzu idan ka ce an kama musulmai ko an kidnapping kirista, sun kidnapping musulmi, kowane musulmi ya shi zai tashi. Haka idan aka ce musulmai sun kidnapping kirista, duk kiristan da ya ji hankali zai tashi. Amma idan aka ce an kama kidnapper kawai, ko shi wane ne, in ya kama a kashe shi, a kashe shi. To idan muka yi haka, abin zai fi tafiya daidai. Kuma wannan aiki ne na 'yan sanda, su kama mai laifi a matsayin shi na mai laifi. Ɗan sanda shi ke kamawa, shi ke prosecuting, shi ke kai mutum kotu, har a kai ga ɗaura mutum ko yanke mashi hukunci. Ba aikin soja ba ne, amma sai ana neman a ɗora abin kamar aikin soja ne. Shi fa soja ya shigo ne kawai taimako. Sannan kamar yadda na ce, ka zo ka gani yadda ake encourage ɗin abin, sai a ɗaure ma ƙananan ƙabilu jiki sai abu. Akwai lokacin da aka kashe Janar Alkali a nan Plateau ɗin. Suka turo suna neman inda ake suspecting cewa a nan aka kashe, aka jefa gawan shi. Mutanen ƙauye suka zo suka yi tsirara, wasu ba su yadda a fitar musu da ruwa a gurin ba. Kuma aka da wurin, aka ga motar shi a gurin. To kaga ya kamata wa'annan har yanzu shekara da shekaru, fiye da shekara 3, 4, har yanzu ba a hukunta su ba. So kaga amfanin hukunci shine sabin a matsayin darasi ga masu aikata laifi.